Son zuciyar wa'annan mutanen da suke kira su zo su zama uba shine ya kawo mana sanatan Kano ta Tsakiya. Gashi ya bige da raba mana tukwane da likafani. Kaga ma'ana mutuwar mu kawai ake jira. To wallahi ba za mu mutu ba, kuma bi iznillahi ba za mu mutu ba sai mun ga ƙarshen wannan mulki ko kuma ƙarshen wannan tafiya ta kama karya da ake mana. Kuma ba za mu zira ido mu yadda a fara ɗibar matasan mu ana jan hankalinsu da tafiyar matasa, tafiyar matasa, a kai su wai gurin wancan mutumin wanda son zuciyarsa ne ya kafa ya kawo wannan mutumi na Kano ta Tsakiya, sanatan Kano ta Tsakiya. Sannan son zuciyarsa ne ya kawo mana wannan gwamnati da kullum rigima ake yi. Yanzu wannan gadojin da aka ɗauko na jihar Kano, mutanen unguwannin ma complain suke, suna kuka. Me ake da buƙata a nan?
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa.
Abin da nake tafe da shi ba wani abubuwa ne masu yawa ba, zai wuce magana akan abu ɗaya zuwa biyu ba. A matsayina na matashi kuma ɗan jam'iyyar APC, kuma jam'iyyar APC ita nake wa aiki ka'in da na'in. Akwai wani motsi na wani matasa da suka fara, wato tafiyar matasa ko jam'iyyar matasa suke ce mata. Tabbas tunani ne mai kyau kuma abu ne mai kyau wanda duk wanda ya tsaya wannan tunanin da kyakkyawan zuciya, tabbas ba ƙaramin baiwa Allah ya bashi ba da ya tsaya wannan tunanin. To amma abin da muke gujewa al'umma shine wannan tafiya tana da manufa tata, sannan ƙarshe dai za a je a sai da mutane ne. Abin da muke zargi kenan. To kuma abin da muke zargi sai gashi yana neman tabbata, tunda jiya akwai wani ɗaya daga cikin manya-manyan jagororinsu da muka gani a wannan kafa ta Freedom Radio ya fito yana kira ga Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso wai ya zo ya zama uba a cikin wannan tafiyar. Kaga daga nan muka raba gari. Dama mun faɗa, ƙarshe dai tafiyar nan idan an fara akwai inda za a je a jingina ta.
To amma yake a matsayinka na matashi, kada a ce kuna sace musu gwiwa maimakon ƙarfafa musu gwiwa akan wani tafiya
Ai ba zancen sace gwiwa bane ba. Nan fa na gaya maka wannan abu mai kyau ne, amma dai ƙarshe akwai inda za a je madakata su tsaya su miƙa waɗanda suka bi su ga inda dama suke so su kai su. To ƙarshe dai gashi na gaya maka jiya a wannan kafa wani ya zo yana faɗa wai Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo ya zama uba a cikin wannan tafiyar, wanda ina mai tabbatar maka cewa a cikin yan uwan nasa ma akwai wanda za su saba saɓani da ra'ayinsa. Ƙarshe ta zo tafiyar ta watse. Kaga duk sanda aka ɗauko tafiyar matasa ba za a samu riba ba, saboda an yi ta a baya ba ba. Saboda kuma muna gaya maka cewa shi wannan Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da suke kira nan fa, su ne suke kira ina matasa, ina matasa. Wannan kirarin sai da ya zama nashi. Ƙarshe da suka zo suka kafa wannan gwamnatin tasu ta Abba Gida Gida, an ƙi zaman lafiya, matasan an ƙi ba su aiki, wanda suka yi musu wahala a matasan ba a taimake su ba. Ƙarshe sai aka fara kwashe matasan ana kai su gidan yari. Mun gani, ba gaya mana aka yi, mun ji mun gani.
Ina laifi dan sun nemo gogagge ya zo domin ya taya su tafiya, tunda su sababbin yankan rake ne?
To ai dama na gaya maka cewa ƙarshe tafiyar akwai, ka san babu yadda za a yi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo ya zama maka uba a tafiya, ba shi ne ba shi za a yi wa tafiyar ba. Babu yadda za a yi a ce za a yi wannan, ƙarshe ya zo ya zama uba a tafiyar sannan a ce ba shi za a yi ba. Kai ka san cewa a buri da cin buri na Rabi'u Musa Kwankwaso bai taɓa yiwuwa a ce zai zo ya zama uba a tafiya ko ba shi za a yi wannan tafiyar ba. To dama mu abin da muke bayyana wa jama'a kenan, tsari da hankali da tunani da suka yi abu ne mai kyau. Abu ne mai kyau a ce matasanmu sun zama murya da a ce zuwa suke ce matasanmu su zo mu zama murya ɗaya, mu zo mu tafiyan nan, mu tsaya mu gani, ba wani dattijo za mu tsaya mu je mu nuna cewa shi ne mai tafiyar ko kuma wannan shi ya zo ya zama uba. Mu tsaya, muna da matasan 'yan siyasa bila adadin, mu zo mu tsaya mu ce su za mu tsaya. Tunda duk da ni ya saba wa tsarin jam'iyyata, kuma ni ka san duk abin da ya saba tsarin jam'iyyata to tabbas na barranta da shi.
To amma tunda ka faɗa ka kada a ce hamayya ɗin ta siyasa ce ta sa shi baka goyon bayan wannan abu tunda
Ba hamayya a to dama dole in shiga hamayya ta shigo ciki mana, saboda me ya kawo wanda ni na san cewa kishin matasan da yake faɗa a baki ne. Gashi nan sun kawo gwamnati, ga matasan da suke masu wahala sun kare a gidan yari, ga 'ya'yansu sun kawo sun kafa a gwamnati. Nan fa mutumin nan ya fi kowa challenges ɗin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, yana zuba 'ya'yansa a cikin gwamnati, wanda har Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gama gwamnatinsa ya ajiye, bai ba wa ɗansa kwamishina ba.
Kenan da
Sai gashi a wannan gwamnatin an zo an ba ɗan gidan Rabi'u Musa Kwankwaso kwamishina. To ina gaya maka cewa ƙarshe dai wannan matasan Da suka na sun fara kiraye kiraye, wannan ma zai zo, ƙarshe dai watsewa za a yi. Shi yasa muka ga muku da a ce da kyakkyawan manufa a tafiyar, duk da abu ne mai kyau, babu kyakkyawan manufa. Da kyakkyawan manufa a tafiyar, to tabbas mu za mu shiga cikinta. Dama an san mu jajirtattu ne wajen tsayawa, mu tsaya duk tsarin da muke, mu tsaya mu bashi gudunmuwa 100%. Da mun tsaya mun ba wannan tsari gudunmuwa. To amma ni da kowa wanda ya tsaya ya dogon tunani a ciki, tsari ne mai kyau, amma manufa ce mai kyau babu a kansa.
To kenan da a ce Gandujen aka gayyato cikin wannan tafiya, za ka kalli abin da tsari mai kyau.
Dan kalle shi da tsari. Dalili, Baba Abdullahi Umar Ganduje mutum ne wanda yake son matasa, mutum ne wanda ya jawo matasa a jikinsa kala-kala, mutum ne duk da ana mai zargi yana son zuciya, yana da wane ne, yana iya bawa mai dama damarsa. Saboda me? A dalilin da ya saka ji na yi magana, an kira, an fara kiran Rabiu Musa Kwankwaso, ƙarshe a koma Atiku, ƙarshe a koma wane ne, ƙarshe dai tafiyar wannan suware na wannan suware nan ta watsi. Dalilin da yasa na gaya maka cewa na ke magana Rabiu Musa Kwankwaso, ai ya fi kowa ikirarin matasa. Me matasa suka samu a gwamnatin da suka kafa? 'Ya'yan suka zo suka zuba da 'yan uwansu.
Yanzu duk matasan da aka kira su, aka janyo su jiki, aka ba su abubuwa, duk ba kalli wannan.
Gashi nan duk rigima ake yi a ciki, rigima ake yi a gwamnatin ta tashin hankali, wannan ya wannan sharri. Nan fa kwanan nan abin da yake yawo a social media, wani bawan Allah da ya zo ya wata yarinya sharri, ya haɗa chatting da chatting a zuwan ita suka yi chatting da wane ne ka ƙarshe abin da ya zo ya zama abun kunya a gwamnatin da ba a taɓa yi a gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba, ba a taɓa yi ba. Sai gashi an zo cikin matasan su babu zaman lafiya. Wanne ya za a bi wannan tsari? Sannan kuma suna kiran wancan masu wancan tsarin suna su zama iyayen wannan tafiyar. A kasan wannan ai ba zai yiwu ba, mu ba za mu zo mu bi wannan tsari ba.
Amma ana ganin cewar fa ba a taɓa yin gwamnati a jihar Kano wadda ta ja matasa a jiki, ta ba su muƙami, aka rama wa kura aniyarta kamar wannan gwamnati ta Abba Gida Gida.
Kai, ka ga dattawan da aka zuba a kwamishinoni kuwa? Duk dattawan da aka zuba a kwamishinoni sai dai a ce sa'an Rabi'u Musa Kwankwaso. Amma a ce an ba wa matasa dama, gwamnati ce fa aka zo yin ta da nufaƙa.
Ina SA da aka ba matasa?
SN je kana yi ka SN a gaya mun wanda yake. To kwamishinonin ma ba ganin gwamna suke ba, balantana wani SA, balantana wani SR. Ai in ana so a yi harka da matasa, a nuna cewa an ja matasa a jiki, ya zama cewa duk wanda aka ɗau mukamin SA aka bashi, ba shi da shamaki da gwamna, to bai isa ma ga gwamnan ba. To don haka SA ne na suna, mun sani SA ne na suna. Gashin suna, wallahi tallahi, duk inda ka zama ɗaurin kusiya, kuna cire ra'ayin siyasa a gefe, ƙorafi zaka ji ya fare ma, ƙorafi zaka ji ya fare ma.
To amma tafiya ce wadda ake ganin yanzu aka fara ɗaya bayan ɗaya ana janyo irin waɗannan waɗanda ake ganin sun wahalta wa gwamnati.
Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce Juma'a da za ta kyau da Laraba, tun Laraba ake gane ta ko? Kaga Juma'a da za ta kyau, Juma'a ma bata zo ba, amma an gane ta tun Laraba. Kaga akwai Alhamis a tsakiya. To in dai an ce a tashin farko an yi kuskure, to har tashin ƙarshe ma kuskure za a ƙare, domin ba za a tsaya a gyara ba. Ai ba su ɗauko niyyar gyara ba. Sannan ni dalilin da ya saka shi ina ma wannan magana, dan ba ni da niyyar tsari akan magana akan tsarin wannan tafiya. San zuciyar wa'annan mutanen da suke kira su zo su zama uba shine ya kawo mana sanatan Kano ta Tsakiya. Gashi ya bige da raba mana tukwane da likafani. Kaga ma'ana mutuwar mu kawai ake jira. To wallahi ba za mu mutu ba, kuma bi iznillahi ba za mu mutu ba sai mun ga ƙarshen wannan mulki ko kuma ƙarshen wannan tafiya ta kama karya da ake mana. Kuma ba za mu zira ido mu yadda a fara ɗibar matasan mu ana jan hankalinsu da tafiyar matasa, tafiyar matasa, a kai su wai gurin wancan mutumin wanda san zuciyarsa ne ya kafa ya kawo wannan mutumi na Kano ta Tsakiya, sanatan Kano ta Tsakiya. Sannan san zuciyarsa ne ya kawo mana wannan gwamnati da kullum rigima ake yi. Yanzu wannan gadojin da aka ɗauko na jihar Kano, mutanen unguwannin ma complain suke, suna kuka. Me ake da buƙata ana? Wallahi a Cunkoso?
Rage cunkoso.
Kai kana zuwa Tal'udu, ka san Tal'udu ba ta cunkoso, Ɗan Agundi ba ta cunkoso. Duk guraren da aka ce a yi wannan gadoji ba su cancanta a yi masu wannan gadojin ba. Kawai dai fasantar da ake bayarwa idan za a yi aiki wanda ya zama haramun ne, haramun ne a gwamnatance, amma sun mai da shi halak, sun zo shine suke so su zare a cikin wannan
Kuma fa gwamnatin ku ta yi waɗannan gadoji.
Duk inda gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta yi gadoji, gurin ya cancanta ta yi wannan gadoji. Ka gaya min gurin da aka yi gada ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje da aka zo ana da na sanin wannan gadon.
Babu yadda za a ce wai don Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Bari ka jin gaya maka, inda a ce wannan gwamna na jihar Kano zai warware lissafinsa, ya dogon nazari, ya dogon tunani, wallahi ba gadoji muke buƙata a jihar Kano ba. Na farko, muna buƙatar walwalar rayuwa, muna buƙatar ayyuka. Na biyu, ina titunanmu na unguwanni? Wallahi sun fi gadojin nan aiki. Wani gware ya wuni yana yawo a cikin gosulo da ya shiga unguwarsu, saboda babu tituna, babu hanyoyi masu kyau. Titunan unguwanni sun fi amfani akan wannan gadoji da za a zo a yi. Da haka muna kira ga gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da ya zo ya mayar da hankalinsa kan titunan unguwanni. Akwai manya-manyan unguwanni wanda shigarsu ma ya zama tashin hankali.
Da me yake zai karkare?
To, abin da zan karkare shine, a matasanmu da ake ta jan hankalinku a tafiyar matasa, tafiyar matasa, tafiyar matasa. Ina ɗaya daga cikin wanda na so a ce na tsaya na shiga tafiyar nan. To amma daga zarar da na tsaya na yi tunani, na gano cewa tafiyar nan za ta ƙare a wani guri ne inda mu ba za mu so haka ba. Ƙarshe tafiyar a watse, a yi rigima a cikinta, wanda ba haka muka so ba. To gwara mu baranta kan mutum yanzu, ka tsaya kai tunani, idan ka zo ka yi tafiyar matasa, to a ina za a dire motar? Kai wannan tunanin kafin ka zo ka shiga tafiyar.